TV.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a cikin wannan sabon darasi na shirinmu na Ramadaniyat, wato guzurin Ramadan, wanda yake zuwa muku daga wannan tasha mai albarka ta Himma TV, wanda yau za mu tattauna akan hukuncin azumin watan Ramadan. A darasin da ya gabata mun ji hukuncin azumi, wanda mun ji rabe-raben azumi, wanda aka yi umarni da shi da wanda aka yi hani da shi, da kuma rabe-raben wanda aka yi umarni da shi, wanda shi ma kashi biyu ne: akwai wajibi, akwai mustahabbi. Wajibin ma akwai na shari'a, akwai wanda mutum ya ɗora wa kansa. Haka zalika wanda aka yi hani da shi akwai na haramun, akwai kuma wanda yake makaruhi. Mun ji bayani a kansu. To sai kuma hukuncin azumin watan Ramadan. Azumin watan Ramadan ɗaya ne daga cikin rukunnan musulunci, sannan kuma ɗaya ne daga cikin wajibabbun musulunci, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alkur'ani yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat, al-aya. Sai kuma ya tabbata hadisin Ibn Umar radiyallahu anhuma, ya ce Annabi alayhi salatu wassalam ya ce: buniyal islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wal Hajj wa saumi Ramadan, wanda Imam Bukhari da Muslim sun fitar da wannan hadisi, wanda shi ma azumi ɗaya ne daga cikin rukunai na musulunci. To malamai sun yi ijma'i akan cewa azumin watan Ramadan mai albarka wajibi ne akan kowane musulmi. Idan ba wajibi ne akan kafiri ba, duk da cewa idan bai yi ba kuma ranar alkiyama zai haɗu da Allah, domin me yasa bai musulunta ba kuma da'awa ta zo gare shi. Wajibi ne akan mutum musulmi, sannan baligi idan ya balaga. Yaro azumi bai zama wajibi a kansa ba, amma yana da kyau ga auliya umurihi su dinga tirena shi, kamar yadda salafun salih tun daga sahabbai da tabi'ai da wanda suka biyo bayan su suke yi. Ana tirena yaro shi ma akan aikin alheri tun kafin me ya kai wannan munzalin, sai ya kasance ya saba. Baligi mai hankali kenan, azumi bai zama wajibi akan mahaukaci ba ko wanda yake da tabi na ƙwaƙwalwa. Sannan ya kasance mazaunin gida. Matafiyi ba wajibi ne yi azumi ba, zai sha ruwa bayan kuma azumi sai ya rama wannan azumin. Sai kuma alqadiru alai, dan da irin tsoho dattijo wanda ya manyanta ba zai iya yin wannan azumin ba. To wanda ya cika wa'annan sharuɗa alal guda biyar, to ya zama wajibi ya yi azumin watan Ramadan. Sannan to menene hukuncin wanda ya ƙi yin azumin Ramadan? Ga Ramadan ya zo, yau an ga wata, gobe jama'ar musulmi sun tashi da azumi, amma shi kuma sai aka gan shi baya yin azumi. Kamar yadda ya salam ma'adallah za ka samu a wannan lokacin sai ga saurayi matashi mai jini a jika, yana da ƙarfi da komai, wani ma yana tura kura ruwa ko ya iya dako ko ya iya wane ne, amma sai ka gan shi akan titi ko akan hanyoyi yana shan lemo da Ramadana ko yana shan fiyota da makamantansu. To irin wannan sun kasu kaso biyu. Na farko akwai wanda zai ƙi yin azumi yana musanta cewa ma ba wajibi ba ne ba, kuma gashi musulmi ne. To wannan da ijma'in malamai wannan ya kafirta. Gashi yana musun cewa ma azumin ma ba wajibi ba ne ba a kansa, bal ma ba wajibi ba ne akan kowa, yana musanta haka, to wannan ya kafirta da ijma'in malamai, kamar yadda ya zo a Bada'i Sana'i fi Tartibi Shara'i na Imam Al-Kasani. Sai kuma kashi na biyu shine wanda yake Ramadan shi kawai tsabar san jiki ne da kasala da ganganci, kamar yadda yanzu wasu suke yi. Za ga wasu ba wai suna musanta cewa ba wajibi ba ne ba, a'a kawai kasala ce da sakaci da rashin halin ko in kula da addini da rashin ɗaukar addinin musulunci ma da wani muhimmanci, kuma da gangan yake yi ba don ba shi da yadda zai yi ba. To wannan ya aikata babban zunubi, ya yi kabira, kuma wajibi ne a kansa ya rama wannan azumi bayan Ramadana ya wuce, ya tuba zuwa ga Allah, ya ci gaba da raguwar azumin da suka rage, kuma duk wanda bai yi ɗin nan ba ya rama shi, kamar yadda ya zo a cikin Almugni na Ibn Qudama da Al-Istidhkar Aljami li Madhahib Fuqaha al-Amsar wa Ulama al-Aqtar na Ibn Abdul Barr rahmatullahi alaihima. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Himma TV.
Kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu duk a Himma TV. Ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng.